A tutorials namu na yau za mu yi bayani kan yadda mutum zai iya swapping ɗin tokens ɗinsa na SafeMoon Cash zuwa SafeGame Cash. Waɗansu mutane sukan cewa sun yi swapping ɗin tokens ɗinsu na SafeMoon Cash zuwa SafeGame Cash. Sai kasance an riga da an kwashe musu smart chain ɗinsu a matsayin gas fee, sannan kuma ba a canja musu wannan SafeMoon Cash ɗin nasu zuwa SafeGame Cash. Ku biyo mu a cikin wannan bidiyo namu tun daga farko har ƙarshe don ganin yadda za mu kawo muku bayanai wanda za su gamsar da ku. Kafin mu je kai tsaye ga gabatar da tutorials ɗin, muna da buƙatar a taɓa mana alamar subscribe, sannan ku taɓa alamar ƙararrawa domin samun sabbin tutorials namu da zarar mun ɗaura. Ga wanda suka subscribe, muna roƙo da su taɓa mana alamar like domin ƙara mana ƙarfin gwiwa, mun gode. Kamar yadda muka yi bayani a wannan bidiyo namu, za mu nuna ta yadda mutum zai yi swapping ɗin tokens ɗinsa na SafeMoon Cash zuwa SafeGame Cash. Idan muka duba shi SafeMoon Cash tokens ne wanda ya riga ya fito, wanda kuma cikin ƙanƙanin lokaci wannan tokens ya samu karɓuwa a wajen mutane sosai. Wanda wannan SafeMoon Cash a baya ya ba wa mutane kuɗi sosai ga waɗanda suka siye sa farkon fitowarsa, sun samu kuɗi da shi sosai kuma ya ba da kuɗi mai nauyi, wanda daga baya mutane suka yi ta rubdugu domin mallakar wannan tokens mai suna SafeMoon Cash. Wanda SafeMoon Cash haka ya ci gaba da ba wa mutane kuɗi. So inda SafeMoon Cash aka samu a matsala lokacin da kasuwa ta riga da ta karye, ko in ce kasuwa da ta riga ta kwanta watanni 3 zuwa watanni 4 baya. Daga nan ne kuma tokens na kowane token da kowane coin suka rinƙa faɗuwa, suka rinƙa kwanciya. So inda a nan SafeMoon Cash shi ma ya rinƙa faɗuwa. Wanda daga baya masu project na SafeMoon Cash suka maganan cewa wannan project nasu sun ɗan samu matsala da su da abokanan developers nasu wanda suke aikin. So da haka za su canja project ɗin wannan SafeMoon Cash ɗin zuwa SafeGame Cash. Inda suka yi wa mutane bayanin kan cewa duk wani holders wanda ke riƙe da wannan tokens mai suna SafeMoon Cash ya ci gaba da riƙe wannan tokens ɗin nasa har zuwa lokacin da za a fara swapping ɗin wannan tokens na SafeMoon Cash zuwa SafeGame Cash. Inda kwana 2 baya da suka wuce suka ba da dama za a fara swapping ɗin wannan tokens daga SafeMoon Cash zuwa SafeGame Cash. Wanda suka ba da kwata-kwata bai fi kwana 4 ba za su rufe. Duk wanda ya riga da ya swapping ɗin wannan tokens, so fa alhamdu, wanda kuma bai yi ba, a da suka nuna kenan ba za su sake buɗe wannan site domin mutum ya sake swapping ɗin wannan tokens na SafeMoon Cash ba. So ƙalubale da aka rinka samu lokacin da suka ba da dama aka fara swapping, za su ba mutum link ɗinsu ta yadda za ka shiga cikin Trust Wallet ka je ka yi swapping ɗin wannan tokens ɗin naka na SafeMoon Cash zuwa SafeGame Cash. Sai dai idan an tashi swapping ɗin, ba ta PancakeSwap ake amfani ba ko kuma ta Uniswap. Sun kawo wani site ɗinsu ne ta wanda a ciki ne za a shiga a je a yi swapping ɗin wannan tokens na SafeGame Cash, ma'ana daga SafeMoon Cash zuwa SafeGame Cash. Su kwana 2 baya mutane sun fara rubdugu domin canja wannan SafeMoon Cash ɗin nasu zuwa SafeGame Cash. A kasancewar kar ya kasance lokaci ya kai ko ya ƙure ya zamanto mutum bai canja ba. So sai dai kuma a wajen canja wannan tokens na SafeMoon Cash zuwa SafeGame Cash, mutane da dama sukan samun ƙalubale ta wajen canja wannan tokens. Ta idan suka zo suka shiga yin swapping ɗin wannan tokens ɗin daga SafeMoon Cash ya koma musu zuwa SafeGame Cash, sai ya kasance za su bi step by step, za su je har zuwa ƙarshe, ya nuna musu cewa ya riga da ya yi swapping successful, ma'ana ya canja musu wannan SafeMoon Cash ɗin zuwa SafeGame Cash. To sai dai kuma sun fita sun koma, sai su ga wannan SafeMoon Cash nasu iya nan a yadda yake, sannan kuma SafeGame Cash ɗin ba a basu ba. Sai dai kuma a BNB Smart Chain da suka yi amfani da shi wajen yin swapping, wannan kuma shi an riga da an kwashe musu shi. Domin shi da aka tashi swapping na wannan token mai suna SafeMoon Cash zuwa SafeGame Cash, ana amfani da BNB Smart Chain wajen yin swapping ɗin wannan tokens ɗin. Abin da ya sa hakan kuwa shine saboda shi wannan tokens na SafeMoon Cash yana kan network ɗin Binance Blockchain.
Yana kan network ɗin Binance Blockchain, yana kan network ɗin Smart Chain. So da haka idan aka tashi za a yi swapping ɗinsa, za a yi amfani da Smart Chain, BNB Smart Chain. So mutane zaran sun riga sun yi swapping, wasu yana yin swapping lafiya, waɗansu kuma za su yi swapping ɗin yayi an gama, sai sun dawo sai su duba su ga wannan SafeMoon Cash ɗin nasu iya nan a yadda yake. SafeGame Cash ɗin kuma da aka ci za a ba su wannan adadin ba a ba su ba. Sannan kuma BNB Smart Chain ɗinsu shi ma ya kasance an riga da an kwashe sa. Mun bibiyi wannan al'amari ta shafin su na a Telegram domin a ji a musu bayanin ga abin da yake faruwa, a kuma ji wane bayani za su yi mutane gamsasshe. So a cikin shafukan shafin su na Telegram, ma'ana Safe Game ɗin kenan, cikin shafin su na Telegram idan muka bi su za mu ga idan muka tambaya suna bayanin cewa abin da yake faruwa a yanzu sun samu cunkoso na mutane wanda kowa yana yunƙurin ya ce zai wannan swapping ɗin. So hakan ya saka yanzu site ɗin nasu ya samu matsala ta yadda mutum yanzu idan zai swapping ɗin ma baya yiwuwa. Sukan kuma ba mutum shawara kan cewa kar ya swapping ɗin yanzu, ya ɗan jira kafin su gama aikace-aikacen da suke yi. Kasancewar waɗansu sun riga da sun yi swapping ba a tura musu ba. So hakan yasa suka buƙaci da a ɗan dakata da yin swapping ɗin domin su yi aiki akan wannan site ɗin nasu ta yadda za su tabbatar da cewa duk wanda ya wannan swapping ɗin, maybe ko su damar da wannan SafeGame Cash ɗin nasa, ko kuma su ce maybe wannan BNB Smart Chain da ya amfani da shi ya lalace ya suka kwashe, dole sai ya sake mallakar wani domin sake wannan swapping ɗin. Wadda yanzu haka bayanin da nake muku, mutum yanzu ba zai iya yin amfani ya yi swapping na wancan SafeMoon Cash ɗin nasa zuwa SafeGame Cash ba, kasancewar kamar da suka faɗa a shafinsu na Telegram kan cewa suna gyara, a kuma musu haƙuri idan sun gama gyaran za a ci gaba da yi kamar yadda aka fara da farko. A wannan bidiyo namu za mu nuna muku ta yadda za ku yi swapping ɗin a wannan SafeMoon Cash ɗin zuwa SafeGame Cash. Za ku rinƙa yi kuna dubawa har zuwa lokacin da zai kasance sun ba da dama mutum ya yi swapping ɗin wannan SafeMoon Cash ɗin nasu zuwa SafeGame Cash. So amma ba mu tsaya muna jiran cece kuce ba, ko mu ce wane ce an buɗe kuma a duba ba a buɗe ba. Zai kyautu da mu rinƙa duba da kanmu, ma'ana mu bi su ta shafinsu na Telegram domin mu rinƙa bibiyar me ke faruwa a ciki. Idan sun ba da dama za a fara, za su iya faɗa a site ɗinsu na Telegram kan cewa an fara, an ci gaba da wannan swapping ɗin, site ɗinsu ya dawo normal, jama'a kowa zai ci gaba da yi. So ta nan ne mutum zai iya zuwa ya je swapping ɗinsa lafiya. Wanda kuma maybe akwai yiwuwar idan suka dawo da fara ci gaba da swapping ɗin, akwai yiwuwar sa wasu dokoki ta yadda za su iya cewa mutum kafin ya yi ya kamata ya yi abu kaza, ya yi abu kaza. Saboda idan mutum bai yi wannan ba, idan kai swapping ɗin za su kwashe maka wannan BNB naka, kuma maybe su kwashe maka wannan SafeMoon Cash ɗin naka, sannan kuma ba su baka SafeGame Cash ɗin ba, saboda me? Ka riga da ka yi swapping ɗin ba daidai ba. So yana da kyau da mu rinƙa bibiyar su a shafinsu na Telegram domin mu rinƙa ganin me ke faruwa, me kuma suka ce a yi, abin da aka ce a yi shi ya kamata mu yi. Ta yadda za mu bi su a shafinsu na Telegram a nan gurin shine za mu shiga cikin Telegram ɗinmu ne domin mu nuna muku yadda mutum zai iya join ɗin group da su. Idan mun gama kuma sai mu dawo nuna muku ta yadda za ku iya swapping ɗin wannan tokens na SafeMoon Cash zuwa SafeGame Cash da zarar sun ba da dama a ci gaba da swapping ɗin kenan. Kamar yadda muke kallo yanzu za mu shiga cikin Telegram ɗinmu ne, ta yadda kuma za ku shiga cikin naku a Telegram ɗin domin ku yi searching ɗin me wannan group nasu na SafeGame Cash. So da haka idan mutum ya zo a sama a guri ga alamar wajen searching inda mutum nan zai taɓa ya je searching ɗin wannan mai sunan na SafeGame Cash. So da haka za mu taɓa wajen wannan kalma ta search. Kamar yadda muke kallo, za mu rubuta sunan a SafeGame Cash. SafeGame Cash kamar yadda muke kallo, za mu jira. Gashi da muna gani, gashi za mu ga a SafeGame Cash har guda uku ya fito. To mutum zai duba, mu da muke Najeriya ga wannan na tsakiyan mai alamar a tambarin Najeriya. So da haka mu a nan shi za mu shiga, ma'ana wannan kenan wanda na kewaye. To da haka shi za mu shiga, za mu join ɗin group ɗinsu domin mu rinƙa samun duk wani update abin da ke faruwa akan SafeGame Cash. Kamar yadda muke kallo, gashi yanzu mun riga da mun shiga, wanda wannan kalma ita ce ta join, ita za ta ba mu dama da mu join ɗin wannan group ɗin nasu na Telegram group kamar yadda na kewaye ɗin can kenan. So a nan gurin idan muka duba za mu ga suna bayanin kan cewa a nan wannan group ɗin idan muna kallo za mu ga suna mai bada haƙuri a kan cewa sun riga da sun samu ɗan ƙaramin matsala a kan ɓangaren technical issues wajen yin swapping, kasancewar an riga da an samu mai yawan mutanen da suke aiki akan wannan shafin nasu na SafeGame Cash.
Ta inda suke ba mutane haƙuri a kan cewa me a nan gurin idan muka yi duba za mu ga suna maganar za su dawo da yin swapping ɗin wannan SafeMoon Cash nasu zuwa SafeGame Cash ɗinsu a nan ba da jimawa ba. So da haka domin kai ma ka join ɗin wannan group ɗin, kana sanin duk abin da ke faruwa, da zarar sun ba da dama a ci gaba da yin swapping ɗin, a nan ne za su sanar idan kai danna wannan kalmar ta join da take ƙasa. So da haka na samun duk wani update idan sun ba da dama a je a yi, to za ka je ka yi me? Za ka je ka yi swapping ɗinka. Ta yadda maybe kuma akwai yiwuwar idan suka dawo za su ba da dama a ci gaba da, watakila su iya kawo su sharuɗa kan cewa mutum ya bi wannan sharuɗan kafin ya yi swapping. Akwai yiwuwar kuma idan mutum bai bi wannan sharuɗan ba, watakila ya kasance za su kwashe maka BNB Smart Chain ɗinka wanda ka ajiye shi domin yin swapping. Sannan kuma me za su maybe SafeMoon Cash naka idan kai swapping ɗinsa, akwai yiwuwar me za su iya kwashe sa kuma ba za su baka SafeGame Cash ɗin ba, ba don kuma za su iya cewa mai sun riga da ya riga da ya ƙone, sun yi burning ɗinsa saboda baka bi wannan dokokin da ƙa'idodin ba. So wannan shine ta yadda mutum zai iya bi ya bi ta cikin Telegram group ɗinsu domin ka rinka samun duk wani update akan wannan tokens na SafeMoon Cash wanda za ka yi convert ɗinsa zuwa SafeGame Cash. Ta yadda mutum zai iya yin swapping da kansa idan sun ba da dama domin a ci gaba da wannan swapping na SafeMoon Cash zuwa SafeGame Cash. Kamar da muke kallo, idan muka shigo cikin Trust Wallet ɗinmu kamar yadda muke kallo. So da haka a nan wurin, kafin mu je mu yi juya wannan SafeMoon Cash ɗin namu zuwa SafeGame Cash, muna da buƙatar me ya kasance mun riga da mun kunna tokens ɗin SafeGame Cash a nan kamar yadda muke kallo a sama za mu ga Bitcoins, ga Ethereum, ga XRP, ga BNB. So da haka ya kamata shi ma me da farko mu fara kunna wannan tokens ɗin na SafeGame Cash kafin mu je ga yin swapping ɗinsa. Kamar yadda muke kallo, za mu fara samun contract address na shi wannan token ɗin mai suna SafeGame Cash. Idan muka samu wannan contract address ɗin nasa, idan muka duba sama ga wani guri da aka saka kalma alama ta search, take nuna maka me cewa wannan shine gurin mai kalmar search. Kamar da muke kallo nan inda wannan arrow ya nuna, za mu taɓa wannan wurin. Idan muka taɓa wannan waje, zai kama fuska kamar haka. So da haka yanzu a nan gurin za mu rinƙa yin ƙasa ƙasa ne sai mun je har can ƙarshe. Kamar da muke kallo a nan ƙasa gashi za mu ga me an saka add custom tokens, ma'ana nan kenan add custom tokens. So da haka wannan waje shi za mu taɓa. Bayan mun taɓa shi kamar yadda muke kallo, daga sama za mu ga suna nuna maka cewa a yanzu haka yana kan me? Yana kan Ethereum ne. Yanzu za mu sauke wannan Ethereum network ɗin domin mu ɗora masa me? Domin mu ɗora masa ba BNB, saboda tokens ɗin yana kan me? Yana kan BNB ne, ba wai yana kan Ethereum ba ne. Za mu taɓa kamar yadda muke kallo. Bacin mun taɓa, za mu ga me? Ga smart chain. Wannan smart chain muke gani, wato kamar shine mai BNB Smart Chain. Da haka wannan tokens ɗin yana kan wannan network ɗin ne. So haka za mu taɓa wannan smart chain ɗin. So kamar da muke kallo, gashi mun taɓa smart chain. Yanzu idan muka duba za mu ga me? Ya bar kan Ethereum ya dawo kan smart chain. So bacin mun riga da mun saka smart chain ɗin nan, idan muka duba nan na ƙasa za mu ga me? Contract address za mu saka kenan na shi wannan tokens mai suna SafeMoon Cash. So da haka, I mean SafeGame Cash. Da haka za mu taɓa gurin. Idan muka taɓa, yadda ke na ɗauko contract address ɗin, zan ɗaga sai in yi pasting. Zan ajiye muku da contract address ɗin wannan SafeGame Cash ɗin a wajen comment. So bacin mun yi pasting ɗinsa a nan gurin shine idan muka duba wannan na gaban kuma ana mai maganan kan cewa za mu saka sunan wane tokens ne. So da haka za mu taɓa wurin, za mu rubuta sunan SafeGame Cash kamar yadda muke kallo, SafeGame Cash. So da haka gashi mun riga da mun saka SafeGame Cash. A ƙasa kuma za mu ga me? Za mu ga nan gurin symbol. Za mu saka symbol ɗinsa. Idan aka ce symbol, ana nufin me? Takaitaccen sunan wannan SafeMoon Cash ɗin, takaitaccen sunansa. So da haka a nan gurin za mu saka me? Za mu saka SGC. Wannan S ɗin ta farko tana nufin Safe, wannan G tana nufin game, waccan C ɗin kuma tana nufin cash, ma'ana SafeMoon Cash. Da haka idan muka da ƙasa kuma za mu ga me? Akwai decimal, ma'ana nan gurin kenan za mu taɓa wajen decimal inda shi kuma za mu saka masa 9. So bayan mun gama saka wannan abubuwan gabaki ɗaya, so za mu danna kalmar alamar done. So mai amun sorry, amun afuwa, na shiga kuma na fita. Gashi na yi pasting, zan mai da shi network ɗinsa, zai koma kan network ɗin Binance. Nan gurin idan na zo, sorry, zan sa contract address ɗin a nan kamar yadda muke kallo. Nan gurin zan saka sunan tokens ɗin kamar yadda na saka ɗazu a SafeGame Cash. Da haka a nan gurin kuma zan saka symbol ɗin wannan tokens ɗin, SGC, inda a nan gurin kuma zan saka symbol ɗinsa.
So kamar da muke kallo, gashi bacin mun riga da mun gama saka wa'annan abubuwan gabaki ɗaya, daga sama za mu ga me? Za mu ga kalmar alamar done. Da haka za mu taɓa wannan kalma ta alamar done. Kamar da muke kallo, gashi mun taɓa kalma ta alamar done. So kamar da muke kallo, gashi wannan tokens ya buɗe. Za mu ga me? A sama ga sunansa nan a SafeMoon Cash, da kuma me? Da kuma abbreviation ɗin sunansa. Nan idan muka duba, ga SafeMoon Cash kamar da muke kallo. Idan muka duba nan na gaba kuma, za mu ga me? Ga abbreviation ɗin me? SafeMoon Cash ɗin. Sannan kuma idan muka duba nan na gefe, za mu ga me? Ga abbreviation ɗin da muka saka, SGC. So da farko sai mun fara kunna wannan tukuna. Bacin mun riga da mun kunna, sai mu back. Idan muka yi back, sai mu jira mu duba, za mu ga me? Ya riga da ya fito Safe Game Cash kamar yadda muke kallon sa, gashi a nan. So da haka daga nan kuma shine za mu tafi ta yadda za mu je mu yi swapping, ta wanda da zarar mun riga da mun yi swapping ɗin wannan SafeMoon Cash ɗin namu, zai kasance zai dawo me? Zai dawo Safe Game Cash. So kamar da muke kallo, so kafin mu je ga swapping, akwai still link na biyu da ake da buƙata, wanda shi kuma da shi ne za ka shiga ta cikin wannan link ɗin ne zai kai ka zuwa me? Zuwa ga wannan a site ɗin nasu da za ka je ka yi swapping. Link na farko mun yi amfani da shi ne domin me? Domin buɗe wannan tokens ɗin mai suna me? SafeMoon Cash, wannan kenan. So da haka link na biyu kuma za mu yi amfani da shi ne wanda ta shi za mu shiga mu je mu yi wannan swapping ɗin. So kamar da muke kallo, bacin mun ɗauko wancan link ɗin na biyu, shi kuma za mu taɓa wannan wajen da aka sa alamar DApp, ma'ana nan kenan inda aka saka alamar DApp ɗin nan, nan gurin nan za mu taɓa. So da haka za mu taɓa wannan wajen na alamar DApp. Amma kafin mu je ga yin swapping, dole zai kasance mutum mai ya tanadi mai Smart Chain nan wajen kenan, kamar da muke ganin nawa zero. To dole mutum sai ya tanadi Smart Chain. Yawan SafeMoon Cash ɗinka, adadin yawan charges ɗin da za su maka. Shi amfanin wannan a Smart Chain ɗin, za su ɗauke sa ne a matsayin mai gas fee, wanda kamar shi ne zai zamanto za a ɗauka in so su kuma sai su canja maka shi zuwa ga Safe Game Cash. To da haka kafin ka je ga swapping ɗin nan, dole sai ka mallaki wannan Smart Chain ɗin kamar yadda muke kallo. So bacin mutum ya mallaki wannan Smart Chain ɗin, sai muka ce na gaba shine mutum zai taɓa mai wannan gurin na alamar DApp, inda aka rubuta DApp ɗin nan. Da haka nan za mu taɓa. Kamar yadda muke kallo, gashi na taɓa wannan kalma ta alamar DApp. To mun riga da mun shigo cikin DApp browser kenan, wanda a nan ne za mu shiga mu je mu yi swapping. Kamar yadda muke kallo, bacin mun shiga DApp, za mu taɓa wannan gurin ne inda wannan arrow ya nuna, nan gurin kenan. Idan muka taɓa nan gurin, zai ba mu dama da mu pasting ɗin wannan link da muka ɗauko na biyu, ma'ana mu saka wannan link ɗin da muka ɗauko na biyu, wanda shi wannan link ɗin shi zai baka dama da ka shiga ka je kai swapping ɗin wannan mai SafeMoon Cash ɗin naka zuwa Safe Game Cash. Kamar da muke kallo, gashi na taɓa wurin, na danne, gashi da ke na ɗauko, gashi na yi pasting. Ina yin pasting, abu na gaba zan yi shine zan danna search. Gashi na riga da na taɓa searching. Kamar da muke kallo, zai kai mu ga fuska ta gaba, ko kuma ce zai kai mu ga inda za mu yi swapping. So kamar da muke kallo, gashi ya kama wannan fuskar. Wannan fuskar tana nuna maka cewa me? Wannan page ɗin nasu yanzu haka baya aiki. Shi saka muka fara muku bayani tun da farko, yanzu sun dakatar da yin swapping ɗin, ba don komai ba sai don saboda matsalolin da ake samu ta yadda mutane suna yin swapping ɗin ana kwashe musu BNB Smart Chain ɗinsu, sannan kuma ba a ba su wannan Safe Game Cash ɗin. Inda su kuma a site ɗin Safe Game Cash suke ba mutane haƙuri, kasance wannan matsalar da aka samu shine an samu a cunkoso na mutane, hakan ya saka a yanzu za su tafi gyara. Akwai yiwuwar maybe ko site ɗin da suke amfani da shi, jama'a da suka hau kai suke yin swapping ɗin sun riga da me? Sun yi yawa a kai. So hakan ya saka maybe za su je su ƙara me? Ƙara buɗa ko faɗaɗa wannan site ɗin nasu, wanda shine ce za ku rinƙa bin su mai a Telegram group. Da zarar sun ba da dama a ci gaba da yi, za a dawo a ci gaba da yi. So kamar da muke kallo, idan ya buɗe mana wannan fuska ta gaba, zai kawo mana wani guri ne wanda a wannan wurin zai nuna mana mai wajen SafeMoon Cash ɗin da za mu saka adadin abin da za mu yi swapping ɗinsa. Sannan kuma me? Za mu danna adadin. Kafin mu danna adadin, shi kuma shi ma za mu daɗa duba saman nan gurin. Kamar yadda muke kallo a nan gurin, za mu ga mai tambarin Ethereum ne a gurin. Da haka shi ma da farko sai mun je mun fara cire shi, mun kawo Smart Chain wannan na biyun kenan. Gashi idan muka kawo wannan Smart Chain ɗin, wanda shine ke nuna cewa yayi connecting da Smart Chain ɗin da kake da shi, wanda shi za a ɗauka a matsayin gas fee. So da haka daga nan ne za su baka dama da ka shiga ka saka adadin wannan Smart Chain, I mean adadin wannan SafeMoon Cash ɗin naka, sannan su canja ma. Kafin ka saka wannan adadin, akwai wajen connect wallet. Za ka taɓa wajen connect wallet. Idan ka taɓa, daga nan sai ka saka wannan adadin. Idan kuma duka kake so, za mu ga a rubuta wani guri an sa max.
MAX iya nufin kenan maximum duka kake so zaka kwashe. Kana taɓa wannan max ɗin, zai ɗebo maka duka SafeMoon Cash ɗinka, za ga saka maka anan. Daga nan zaka taɓa wajen swapping, ta yadda zaka yi swapping ɗin wannan tokens ɗin naka daga SafeMoon Cash zuwa SafeGame Cash. So wannan shine yadda mutum zai bi da zarar an riga da sun buɗe wannan site ɗin nasu domin ci gaba da yin wannan swapping ɗin. Kamar da suka faɗa a sanarwar ta farko, za su rufe wannan swapping nasu ne a gobe ran Asabar kenan, za su rufe ƙarfe 8. So amma kasancewa yanzu an samu wannan matsalar, dole za su iya ƙara lokaci kan cewa me wannan lokacin ba lallai isa ba. Amma ba za mu ce za mu yi la'akari da cewa muna tunanin za su ƙara lokaci ba. A'a, mu rinƙa yi muna bibiyar ta Telegram. Da zarar an ba da dama a ci gaba da yi, ko mutum sai dawo ya zo ya yi me, ya yi swapping ɗin wannan tokens ɗin nasa. Sai dai kuma a shawara da zan ba wa mutane, ban ce wai ya zama dole ba, irin shawara ne dai. Yana da kyau dai mutum idan zai swapping ɗin wannan SafeMoon Cash ɗin nasa zuwa SafeGame Cash, kar mutum gaskiya ya ce zai swapping ɗinsa duka. At least koya ne ka ɗan rage wani abu na SafeMoon Cash ɗin, saboda akwai yiwuwar abin da kan je kan dawo. Idan muka duba da harkar nan ta cryptocurrency, yawanci mutanen nan sukan yi wa mutane bazata ne, sukan sammatar mutane. Ma'ana za su ce maka me abin da suke tunanin hankalin jama'a ya karkaci wajen, to su kuma sukan canja wannan wurin. Wannan token na SafeMoon Cash token ne mai kyau. Aƙalla akwai yiwuwar, babu tabbas, akwai yiwuwar maybe shi ɗin ma kuma ya zamanto ya ci gaba da tafiya, sannan kuma ya zamanto mai an riga da an yi wani pumping sosai, ma'ana ya yi wani darajar da mutum zai rinƙa nadamar da ya sani bai canja ba. Ba wai na ce kar mutum ya yi swapping ba, a'a, ka yi swapping, amma at least a ɗan shawara dai yana da kyau ka rage ko da ɗan kaɗan ne na SafeMoon Cash ɗinka ka ajiye, saboda abin da zai je ya dawo. Idan aka yi sa'a shi ɗin ma ci gaba da aiki, kuma sannan aka yi pumping, kaga mutum ba zai nadama sosai ba. Ba zai ka ce kai da ka sani ba kai swapping ɗin duka tokens ɗin nan naka ba, da ka sani ma ba kai ba, da ka sani wa. So at least in ka rage koya ne za ka ɗan samu relief. Ba wai na ce wannan wai shawara ba ce dole mutum ya ɗauka, a'a, shawara ce mutum ya duba. Idan ya ga yana da ra'ayi zai iya rage ko da kaɗan ne. Idan kuma baka da ra'ayi za ka iya swapping ɗin kayanka duka. So duka duka nan wannan shine ƙarshen a bidiyo da zamu nuna. Kar ku manta kuna tare da channel ɗin YT Crypto. Ku danna alamar subscribe, kana ku taɓa alamar ƙararrawa domin samun sabbin tutorials namu a kowane lokaci. Ga wanda suka subscribe, na roƙo da su taɓa mana alamar like domin ƙara mana ƙarfin gwiwa. Mun gode.